العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، uwana musulmi, ine muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammaci na Laraba 27 ga watan Zulqa'ida, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. A yau, insha Allahu ta'ala, zan gabatar muku ne da littafinmu wanda muka wallafa, wanda muka sa ma suna Hukunce-hukuncen Jana'iza a Musulunci. Littafi ne mai shafufa 41, wanda a cikin shi muka yi bayanai bakin gwargwado game da abin da ya shafi jana'iza. Tun daga rashin lafiya idan mutuwa ta halarto, har zuwa ga lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi bawa, yadda za a yi mishi wanka, yadda za a sa mishi likkafani, kuma yadda za a yi mishi sallah. Wanda da yarda Allah za mu biyo bayan wannan littafin da kasusuwa na bidiyo aikace ga abubuwan da suke cikin wannan littafin. Da yadda Allah za mu biyo su aikace nan zuwa bayan sallah. Wannan littafin wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin buga shi. Ya ɗauki nauyin buga kwafi 2,000 wanda yake daga Kano. Sannan mun samu kuma wani bawan Allah daga Sokoto, shi ma ya ɗauki nauyin kwafi 2,000. Kuma dukkanin waɗannan kwafis ɗin mun buga suna nan. Ana kuma rabawa ana ba jama'a. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi cikin mizani na kyawawan ayyukansu a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan aikin ya kasance sanadiyar samun tsirarsu nan duniya da gobe kiyama, kuma Allah ya ƙara yalwata arzikinsu. Wannan yana nuni da cewa har yau Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da masoya waɗanda suke shirye da dukiyoyinsu da komai nasu su ga cewa sun taimaka wajen yaɗuwar addinin Allah, wato jikokinsu a Siddiƙul Akbar kenan. Kun ga Kano ba a bar su baya ba, sa'an nan nan Sokoto ba a bar su baya ba. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Sa'an nan akwai littafinmu na biyu wanda yake kan hanya, wanda na yi bayani cewa littafi ne Da mutane ba su saba ganin irin shi ba. Na rubuta shi ne da harshen Turanci, wanda ba mamaki a buƙaci fassarar shi. Amma dai ina da tabbaci wanda duk ya karanta wannan littafin zai imani da abin da nake faɗi. Littafi ne wanda a harshen Turanci, littafin Musulunci da aka rubuta cikin wannan topic, to ba a samu wani littafi, ko kuma in ce ban taɓa ganin wani littafi wanda ya rubutu irin shi ba. Littafi ne muhimmi. Yanzu muna cikin neman taimako na samun kuɗaɗen wallafa littafin, domin littafi ne mai yawan takardu kuma wanda yake da tsari world standard, ko kuma in ce international standard. Yana da shafi 400. Don haka kuɗin da ake nema wajen wallafa shi kuɗi ne masu matuƙar yawa. To insha Allahu shi ma ba da jimawa ba wannan littafin zai fito, kuma al'umma za su fa'idantu da shi. Yana bayani ne akan Musulunci tun gabanin a halicci wannan duniyar tamu da shekaru kusan biliyan 9 gabanin a halicci duniyarmu, har zuwa lokacin da duniyarmu da dukkanin alam ma za ta ƙare ga baki ɗaya, har zuwa yinin ƙiyama, har sai ɗan aljanna ya shiga aljanna, ɗan wuta ya kai cikin wuta. A ciki akwai bayanai akan Dajjal waɗanda mutum bai saba ji ba, sharrul ga'ibi yuntazar. Akwai bayanai akan Ya'ajuju da Majuju waɗanda mutum bai saba ji ba. Akwai alamomin tashin kiyama daban-daban. A cikin littafin kuma akwai kimiyya nau'i daban-daban. Ina ganin akwai matsaloli na kimiyya ɗai-ɗai-ɗai ba za su kasa matsala 100 ta kimiyya ba wadda na ɗauko na bijirota, inda Musulunci zai faɗin wani abu na ban mamaki wanda ya shafi kimiyya, wanda ke girgiza duniya, wanda ke tabbatar da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Don haka littafi ne mai matuƙar girma. Ga ko malaman kimiyya na jiya waɗanda suka ba da muhimmiyar gudunmuwa, suka taka rawa wajen ganin cewa kimiyyar da muke cin gajiyar ta a yau ta cimma matsayin da take ciki a yau. Littafi ne wanda babu shakka yana cikin abin da Musulunci ke buƙata wannan zamanin. Don haka muna nan dai muna ta ƙoƙari. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda wannan littafin ya kammalu aka yi ɗab'i nai, shi ma wannan littafin ba da jimawa ba za a yi ɗab'i nai. Littafi ne da aka wasa a bayani, ba kamar wannan ba inda muka dunkule bayani ko? Tunda wannan littafin na janaza asalin shi magana ce akan karantar da mutane yadda ake sallar janaza, saboda abin da muka fuskanta na al'umma su taru mutum ya fi 1000 a yi sallar janaza, amma ba a samun mutum 200 waɗanda suka sa abin da suke yi. Kai wani lokacin ma ko 50 ba a samu cikin dubun nan waɗanda suka san yadda ake yin sallar. Suna dai tsaye ne a yi kabarbari a gama a sallame a ɗauki gawa a yi ta tafiya, wanda wannan ba ƙaramar matsala ba ce. To sai muka yi shawarar rubuta wannan littafin kamar yadda ne bayani a cikin tafsirin Ramadan, wanda daga ƙarshe Allah ya taimaka wasu bayan Allah suka ɗauki nauyi, aka zo wajen rubutawa kuma aka samu ƙarin shawarwari cewa kada a rubuta littafi mai shafi 3 ko 4 wanda ke bayani akan yadda ake sallar ita kaɗai. Akwai matsaloli da suka shafi janaza waɗanda mutane ba su sani ba. To a ambace su a dunƙule, kada a wasu a bayani abin ya yi wahala Fahimtar abin da ke ciki ya ta'azzara ga waɗanda musamman ba su yi wani zurfin karatu na addini ba. To sai muka zo da bayanan a dunkule, wanda mafi yawan gurare muka ambaci hujja ta duk abin da aka ce ko kuma aka ambata a cikin littafin. An zo da shi a takaici, da za a wasa'a to da shafi 200 ba su isa a yi bayani tiryan-tirya a kan harkar mutuwa tun daga kwanciya a gadon mutuwa har zuwa kwanciya a cikin kabari. Littafi mai shafi 200 ma ba mamaki ya kasance bai iya game waɗannan, in dai an ce za a ambaci abin da malamai suka ambata a kuma kutsa cikin zurfin saɓaninsu a cikin wannan matsalar ta jana'iza. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sama wannan littafin albarka, ya sa ƙoƙarin da aka zuba a ciki ya kasance sanadiyar tsira gare mu da kuma waɗanda suka karanta littafin. Abin da yake na kuskure Allah ya ba mu ikon gano shi mu gyara kuma ya gafarta muna. Abin da yake daidai dama daga Allah yake, kuskure daga gare mu yake, kasawan mu ce. To abin da yake daidai Allah ya ba mu ladar shi, Allah ya sa ya kasance sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Haka ma muna godiya ga al'ummar musulmi waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa, muna ganin gudunmuwarsu tana shigowa. Allah ya sa wannan gudunmuwar tasu ta kasance sanadiyar tsira gare su duniya da lahira, ta kasance sanadiyar yalwata na arzikinsu. Lalle sun gwada muna cewa su jikokinsu As-Siddiqul Akbar ne, sun gwada mana cewa su jikokinsu Umar Al-Faruq ne, jikokinsu Usmanu bin Affan, jikokinsu Ali bin Abi Talib, jikokinsu Abdurrahman bin Auf, jikokin mazan jiya zaratan mazaizai waɗanda sadaku ma ahadullah alaihi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu zaman lafiya a cikin garuruwanmu da kwanciyar hankali, ya taimaki addinin Musulunci da masu taimakon addinin Musulunci a duk inda suke. Wannan fitinar ta ɗauke-ɗauken mutane da sauransu ko kashe-kashe da sauransu, muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna maganinta. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da shi da ayyukanmu na gari, Allah mu da wannan fitinar. Allah ka raba mu da wannan fitinar. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu wadata. Ya Allah ka ba mu yalwa da wadata. Ya Allah ka ba mu yalwa da wadata. Ya Allah ka fitar da mu cikin kunci. Waɗanda suke cikin dukkanin wata nau'i na matsala, Allah ka fitar da su. Ya Allah ka fitar da su. Ya Allah ka fitar da su. Mu da muke zaune cikin yalwa kuma Allah ka ƙara yalwata muna. Domin waɗanda duk suke zaune cikin kwanciyar hankali a Najeriya ayyau suna cikin yalwa ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.